Subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawarku. Sirrin Kannywood. Abubuwa 12 da ba ku sani ba game da masana'antar Kannywood. Shin ko kun san Najeriya ce ƙasa ta biyu da tafi kowace ƙasa fitar da fina-finai a duniya a ƙididdigar shekara ta 2009? Kuma Kannywood ce ke fitar da kaso 60 cikin 100 na fina-finan ƙasar a wannan lokaci. Sunusi Shehu na mujallar Tauraruwa shine wanda ya sawa masana'antar sunan Kannywood a shekarar 1999, shekaru 3 kafin masana'antar Nollywood ta sami sunanta.
Gangariya gashi na kwarara. Girgijen ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo. Gangali ya gangariya gashi na kwarara.
Turmin Danya shine fim na farko da masana'antar Kannywood ta fara yi ta kuma fitar a kasuwa a shekarar 1990.
Mai hankali ba ta gantali, ido da tozali ya yi kyalkyali, ra'ayin da ke can cikin zana bayyana.
Bala Anas Babinlata shine wanda ya fara rubuta waƙa ya kuma rera a fim ɗin Hausa. Jarumi Ibrahim Mandawari, wanda yake yanzu a matsayin uba a harkar, kuma ya hau kan waƙar a cikin fim ɗin Jamila da Jamilu.
A gaba ta rai. Ba da ɓata moran ka bare.
Fim ɗin Munkar shine fim ɗin Hausa na farko da aka fara haskawa a sinima. An haska fim ɗin ne a ƙaramar na'urar bangon majigi, mini projector, an kuma naɗi fim ɗin da kyamarar VHS M300 shekara ta 1994. Bala Anas Babinlata ya rubuta labarin ya kuma ɗauki nauyi, marigayi Aminu Hassan ya ba da umarni.
Girgijen ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo. Gangali ya gangariya gashi na kwarara.
A shekarar 2007 masana'antar ta faɗa wani halin ha'ula'i, inda wani bidiyon tsiraici na jaruma Maryam Yana ya fita, wanda ya haddasa cece-kuce tsakanin malamai, mahukunta da ma 'yan kallo. Wani da masana'antar na tsawon wani lokaci.
Ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo. Gangali ya gangariya gashi na kwarara.
Rasuwar jaruma Balaraba Muhammad shine gagarumin rashin da ya fara jijjiga masana'antar. Balaraba Muhammad ta rasu ne a tsakiyar watan uku shekara ta 2002 a sanadiyar hatsarin mota a kan titin Zaria daga Kaduna zuwa Kano. Bayan ɗaura aurenta za a kai ta ɗakin mijinta, jarumi Sha'ibu Kumurci. Ku saurari kashi na biyu. Faɗi ra'ayinka, ci gyara ko ba da shawara ta yadda kake ganin ya dace mu inganta shirye-shiryenmu a ƙasan wannan shafi. Ra'ayinku na da matuƙar muhimmanci.